أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من نفخه ونفثه وهمزه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Amma ba ‘yan uwa musulmi masu saurare na kai tsaye da wanda kuma suke saurara ta wato social media, ina yi muku sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuma ina yi ma wannan ƙasar tamu fatan alkhairi da mu mazauna cikin wannan ƙasa. Ina fatan Allah maɗaukin sarki ya ba mu zaman lafiya. Ina fatan Allah Maɗaukakin sarki ya kare mu daga dukkan masifu, ƙananan su da manya. Allah ya kare mu daga fitina da masu tayar da fitina da masu ƙulla fitina ciki da wajen wannan ƙasa. Allah ya yi mana maganin su, Allah ya kawo mana da su, Allah ya rusa abin da suke shiryawa, Allah ya rusa abin da suke shiryawa, Allah ya tona musu asiri, Allah ya fallasa su, Allah ya karɓe damar da ya ba su in ya ba su. Wanda kuma ba su samu dama ba suke da mugun nufi, Allah ya hana musu wannan dama. Sannan ina yin roƙo na ina roƙon Allah Maɗaukakin sarki, shiri da ake yi na zaɓe, muna roƙon Allah duk mutanen kirki a ko'ina suke, suna waje ko suna ciki wajen gudanarwa, Allah ya taimake su, Allah ya tabbatar da su, Allah ya ba su nasara, Allah ya ƙarfafa su. Mutanen banza a duk inda suke, tun daga farkonsu har ƙarshensu, Allah ya karya su. Suna cikin gwamnati ko suna da shirin a zaɓe su, Allah ya karya su, Allah ya hana musu samu, Allah ya karya su, Allah ya hana musu samu domin tsarkin sunayen shi. To alhamdulillah, wannan tafsiri daga aya ta 64 ne zuwa abin da ya sawaka zai zo muku cikin yarda Allah a cikin suratul kahfi. Kuma wannan yini da muke ciki, wannan ne yini na Asabar, yau 14 ga watan Zulqa'ada shekara 1447 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 2 ga watan Mayu shekara 2026 bayan miladiyan Annabi Isa alaihi salam. Wannan karatu kuma zai zo ne daga wannan masallacin Juma'a na Government College Kaduna, Community Juma'a Masjid, wanda yake nan College Road by Kurmin Mashi, Kaduna. To alhamdulillah, kamar yadda na ce, za mu tashi yanzu cikin yarda Allah subhanahu wa ta'ala daga aya ta 65. Fa wajada abdan min ibadina. Na'am.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فوجد عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما.
To ga abin da Allah madaukakin sarki yake faɗi na wannan tafiya ta Annabi Musa da mai yi mishi hidima wannan saurayi, bayan wato sun samu jarabawa ta tafiya mai tsawo da kuma yunwa da gajiya, duk da sun yi tattali na abin da za su ci. To dama Allah ya faɗi mishi cewa akwai alamar da in ta taho to a nan ne za ku gamu da wannan bawa daga cikin bayinmu. Shine cewa wannan kifi wanda ma an sanya mai gishiri, an riga an shirya, ci kawai ya rage, an dafa ko an gasa, ci kaɗai ya rage, sai Allah ya rayar da wannan kifi, kuma kifi ya nema ma kanshi hanya cikin ruwa, saboda haka ya tafi ya ɓace. To sai shi shaiɗan ya mantar da wannan saurayi da ya sanar da Annabi Musa. Sai bayan da suka wuce sun yi nisa, da ya tambaya ya ce to yanzu dai a kawo mu ci abincin rana dan mun fuskanci yunwa da gajiya. Sai ya ce to ai kuwa a daidai wancan wuri da muka wuce nan na mance da wannan kifi, kuma babu a wanda ya mantar da ni sai shaiɗan. Ga kuma abin da ya faru, kifin ruwa ya shige ya tafiyan shi. Sai ya ce to ai ko dama abin da muke nema kenan, saboda haka mu koma wannan wuri. Sai suka komo, suka bibiyi sawu, suka komo suka iske wannan wuri. To wannan aya ta 65 shine Allah yake ba da labari.
Fawajada abdan, sai suka samu wani bawa min ibadina, daga cikin bayinmu. To shine zance mafi rinjaye, wannan bawa da suka sama shine ake, wannan bawa da suka sama annabi ne, annabin Allah ne. Shi ake ce ma al-Khadir, sunan shi al-Khadir, annabin Allah ne. Amma akwai wata rudani da sufa yake da shi, cewa har yanzu yana raye, cewa kuma ana roƙon shi biya buƙata ko ya yaye damuwa. To wannan ƙarya ce, wannan babu shi, ba wanda ke yaye damuwa ko ya biya buƙata sai Allah. To amma dai abin da ya tabbata, wannan wato annabi ne daga cikin annabawan Allah Maɗaukakin sarki, duk da cewa akwai saɓani wurin malamai, amma wanda suka tafi akan cewa annabin ne su ne suke da wato hujja mai ƙarfi. Kuma daga cikin hujjan su ga abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce, atainahu rahmatan min indina, mun ba shi rahama daga gare mu. Wasu suka ce wannan rahaman ana nufin annabta. Wa allamnahu min ladunna ilma, kuma mun sanar da shi ilimi daga gare mu kai tsaye. Suka ce wannan wahayi ake nufi, al-ilmu ladunni wanda aka sanar da shi ilimi daga Allah wahayi ne wannan. Sannan kuma ayyukan da zai yi wanda za mu taras, wanda bai yi wa wannan aikin sai Allah, sai in Allah ya maka umarni, kamar kashe yaro da ya yi, kamar tsaga jirgi da ya yi, kaga bai yiwuwa a yi wannan aiki sai da wahayi. To saboda haka wannan yake nuna cewa annabi ne. To ga abin da malamai suke cewa na ita malaman lajina suke faɗi. Falamma wasala makana faqdil huti, yayin da suka isa wurin da suka rasa kifin, wajada indahu abdan min ibadina salihin, sai suka tarar da bawa daga cikin bayin musalihai, wa huwa al-Khadir alaihi salam. Kaji ma ko irin taken da ake ma annabawa shi nan suka yi mishi, dan dama sun dogara ne tafsirin at-Tabari, kuma abin da al-Imam at-Tabari ya tafi akai kenan, shine al-Khadir, amincin Allah ya tabbata a gare shi, kamar yadda ake ce ma sauran annabawa. A'tainahu rahmatan min indina, mun ba shi rahama daga gare mu, wa allamnahu min indina ilman, ko mun sanar da shi ilimi daga gare mu, la yattali'u alaihi an-nas, ilimin da mutane ba za su taba gani ba, mun ba shi wannan ilimi. Wa huwa ma tadammanatu hadhihi al-qissa, ilimin kuma na daga cikin abin da wannan kissa ta kunsa. In gane ai ko? Qala lahu Musa, qala lahu Musa.
نعم. قال له موسى هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا.
A dinga cika gunna kuma nan.
نعم.
Mimma ullimta rushda.
نعم.
Dole in akwai mimin mai shadda da nunin mai shadda sai an dinga cika gunnan nan.
نعم.
Qala lahu Musa, sai Annabi Musa yake ce ma shi wannan al-Khadir, shi wannan bawan Allah na gari, ya ce hal attabi'uka, shin bana bi ka ba, ala an tu'allimani mimma ullimta rushda, akan ka sanar da ni wato abin da yake shiriya daga cikin abin da aka sanar da kai, ma'ana daga cikin abin da Allah ya sanar da kai, bana bi ka ba dan ka sanar da ni. To kenan ya yanayin yadda Annabi Musa ya mishi magana cikin tawadu ne. Ay qala lahu Musa fi tawadu'in wa talattuf, Annabi Musa yayi magana da shi cikin kaskantar da kai da kuma kaskantar da murya da lausasa ta. Wannan irin yadda ake ba malamai kenan. Irin a haka ya kamata ka ɗabi'anci malami wanda kake neman fatawa a wurin shi ko kake neman karatu a wurin shi, ba ɗagawa za a yi a kan shi ba. To abin da yake ce mishi, a hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma 'allamaka Allahu min al-ilmi ma huwa rashadun ila al-haq, shin bana bi ka ba akan ka sanar da ni daga abin da Allah ya sanar da kai na ilimi, na abin da yake shiriya ce zuwa ga gaskiya? Ina neman izininka, na kai min izini dan in bi ka, dan in samu wannan ilimin da Allah ya baka, dan Allah ne ya ce in zo in tarar da kai a wannan wuri, kuma gashi cikin yarda Allah, Allah ya haɗa mu. To wannan nema kenan da yake yi daga shi Al-Khadir. To ga abin da Al-Khadir ya ce mishi,
قال إنك لن تستطيع معي صبرا.
To wato Annabi Musa alaihi salam yana tare da ilimi da wahayi daga Allah, wanda kuma daga cikin abin da yake tare da shi akwai abin da yake idan ya gani ba zai iya haƙuri ba. Shi wannan annabin ya sani, dan ya san irin ilimin da aka baiwa Annabi Musa, ilimi na annabta kuma da manzanci. Kuma wannan abun yana yin nuni da cewa in an yi abun da ba daidai ba ba zai yadda ba, kamar ya ga cewa ka ɓata ma wasu kayansu, ya ga cewa ka huda ma wasu jirgi, ka musu ɓanna kenan, kaga ba zai yi ya gani ya shiru ba. Ko ya ga yaro ka kama ka kashe, kaga ba zai ga wannan ya gani ya shiru ba. To shi yasa sai ya ce ni akwai ilimin da Allah ya sanar da ni, kuma yake mun umarni akan in zartar da shi, wanda kai bai sanar da kai wannan ilimin ba. To tafiyar mu ba za ta yi ɗaya da kai ba, domin ba za ka yi shiru ba. To ni kuma in dai ba za ka yi shiru ba, wannan tafiyar tsakaniya da kai sai dai mu rabu. To shi yasa sai ya zamanto cewa sun rabu, ya tafi da ilmomi mai yawa. Ilimin da Allah ya sanar da shi ya tafi da shi mai yawa, dan Annabi Musa bai iya yin haƙuri da hakan ba. Mun fahimta ko? Da Annabi Musa ya yi haƙuri, da mun samu ƙari mai yawa na abin da Allah zai labarto wanda zai faru a tsakanin shi da shi. To Annabi Musa ba zai iya yin haƙuri akan hakan ba, shi yasa shi ma yake cewa qala, ya ce innaka, lalle kai Annabi Musa, lan tastati'a ma'iya sabra, ba za ka taɓa yin haƙuri a tsakaninka da ni ba, ba za mu daidaita ba, dan ba za ka yi haƙuri ba, dan in ka gani sai ka yi magana, ni kuma in ka yi haka to ƙarshen abokantan da ni da kai kenan, abokantar ta ƙare kenan. Domin bai yiwuwa a ce malamin da ke koyar da kai in ya faɗa abu ka cinga challenging ɗin shi, kaga ba za a daidaita ba. Mun fahimta ko? Ba za a daidaita ba. Dole ne ya zamanto cewa ka kwantar da kai ka saurara. In ka tara ilimi ne a can gaba sai ka tantance ka ware naka, amma ba daidai lokacin da kake koyo ba. Duk maganar da malam zai faɗa ka ce wannan maganar malam ba kai daidai ba, ko wannan maganar ba haka take ba. Ya wahala wurin neman ilimi, ya wahala wurin nazari, yana fama da damuwa, kuma a tawo ana kaga to karatu ba zai ci gaba ba, dole karatu ya tsaya. To wannan kaga abin lura ne sosai. In gane ai ko? Sai yake cewa qala al-Khadir, shi al-Khadir ya ce innaka lan tutiqa as-sabr ala ma tarahu min ilmi, kai ba za ka taɓa iya haƙurin abin da za ka gani na ilimin da aka bani ba. Li'annahu la yuwafiqu ladayka ma ladayka min ilmin, domin baya daidai da abin da ke wurinka na ilimi. Abin da aka bani na ilimi ya saba ma abin da aka baka na ilimi. Domin yanzu misali kashe wanda Annabi Musa ya yi wa wannan yaro ya saba wa abin annabi kai Al-Khadir ya yi wannan yaro ya saba wa abin da Annabi Musa aka bashi na ilimi. Haka nan huda wannan jirgi da aka yi, kaga ɓarna ce aka masu jirgi, shi ma ya saba ma abin da aka ba Annabi Musa na ilimi. To shi yasa kenan ya ce tafiyar ba za ta yiwu ba tsakanina da kai, dan abin da muke tare da shi suna da wato sun saba wa juna, abin da Allah ya bani da abin da Allah ya baka. Na'am.
وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا؟
Yace wa kaifa, ta yaya, tasbiru, zaka iya haƙuri, ala ma lam tuhit bihi khubra, akan wasu ayyuka wanda ba ka da sanin menene daidansu, menene abin da kai ka sani rashin daidansu, amma baka san menene daidan ba, zaka ga cewa ba daidai na yi ba, ni kuma yanda na yi din shine daidai, in bi naka shine ba daidai ba, dan na saba ma umarnin Allah kenan. In na ce abin da kake akai in bi shi, kamar wannan yaron in ce ka a kashe shi, kamar wannan jirgin in ce ka a huda, to na saba ma abin da Allah ya sanar da ni ya kuma umurce ni da in zartar. To saboda haka lalle ne kenan wannan tafiyar tamu ba za ta yi ba ni da kai. Na'am.
قال ستجدني إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا.
To kafin in fassara wannan aya ta 69, ɗan yi haƙuri in fassara wancan larabci. Ya ce wa kaifa tasbiru, ta yaya za ka iya yin haƙuri, alama tara, akan abin da kake gani, min al-af'ali, na ayyuka, allati la ta'lamu wajha sawabi fiha, wanda baka san menene fuskar daidai ba ciki, li'annaka tahkumu fiha bi mablaghi ilmika, Domin in ka tashi yin hukunci, za ka yi hukunci da iya inda ilimin ka ya kai. To iya inda ilimin ka ya kai kenan. To ni kuma yanzu abin da za ka ga zan yi, za ka ga cewa zai saba ma wannan ilimi naka. To kaga ba za ka yi haƙuri ba kenan. Mun fahimta ai ko? Ba za ka yi haƙuri ba kenan. To wannan kaga wahayi ne da yake yi daga Allah. Kada wani sufi ya laɗe ya ce ai shi yasa ku ƴan izala muke sabawa da ku, domin muna da wani ilimi na haƙiƙa wanda ku ba ku da shi. Tunda ba ku da shi, ku shari'a kuke kallo, shi yasa kenan in kun ga mun yi sai ku saba. A'a, wannan ma shari'a ce, dan Allah ne ya bashi ya ce aiki da shi, kuma bai sanar da Annabi Musa wannan ilimin ba. Ilimin da Allah ya sanar da Annabi Muhammad bai sanar da Annabi Musa ba alaihi salam. To kaga kenan ba wannan ba hujja ce ba wurin sufaye su ce ai su ga madogaransu akan wasu abubuwa da suke akai wanda suke aikatawa, ko wasu abubuwa da suke faɗi cewa wannan wani ilimi ne na haƙiƙa ko wata ma'arifa ce da suka sani wanda su yan izala ba sani ba. Wannan ƙarya ce, ƙin addini ne da kuma ɓarna da ake yi shi ke kawo ga irin miyagun ayyukan da muke ji ko muke gani, musamman a wannan rayuwar da muke ciki ta yau, ta inda komai aka fallasa shi, komai ya fito fili ake gani. Da fatan Allah maɗauki sarki ya samu dace. To shine Annabi Musa ƙwala ya ce, kamar yadda Allah ya ba da labari, satajiduni insha Allahu Sabira, lalle ne zaka same ni in Allah ya so, zaka same ni mai haƙuri akan duk abin da zaka aikata. Wala a'si laka amra, kuma ba zan saba maka wani al'amari da zan ga ka aikata ba. Mun gane ai ko? Ai qala Musa, Annabi Musa yake ce ma al-Khadir, ya ce satajiduni insha Allah sabiran ala ma ara minka min af'al, zaka ganni cikin haƙuri, zan haƙura akan duk abin da yake kake aikatawa na aiki, zan yi haƙuri. Multaziman bi ta'atika, kuma zan lazimci maka da'a a matsayinka na malami na, zan yi da'a a gare ka. Kaga wannan dole ne a yi wa malami da'a. Daga cikin da'ar da za a yi wa malami, za a taho lokacin da ya ce a taho karatu. Idan ya ce a taho karatu lokaci kaza, to za a taho lokacin, ba za a yi latti ba. Idan ya ce ga abin da za a yi, hakan za a yi, in dai ba abin da ya saba wa Allah ba. Kaga dole da a yi mishi biyayya. Mun fahimta ai ko? Akwai malamin da ne karatun Alkur'ani a wurin shi, ko da na taho sai almajiran suka ce idan malam ya ce ka taho za ku yi zama na karatu ƙarfe 3:30, to ka tabbatar da cewa ƙarfe 3:30 saura minti 5 kana kofan gidan shi. Ya ce domin in ka ƙara minti 1 ba za a yi karatun ba. Yana da kula da lokaci, saboda haka tsare haka. Wata 2 na yi da sati 1 kuma hakan da aka yi. Tun da muka fara karatun nan ba a taɓa, ban taɓa saɓawa daidai da minti guda ba. To shi yasa aka yi karatun lafiya aka gama. To kaga wajibi ne malami da a saba mishi, kuma malami sai in yi maka izini za ka yi magana. Da irin wayannan abubuwan haka wato abubuwan suke a ƙa'ida ta neman ilimi. Mun fahimta ai ko? Wanda ya karatun zaure ma za ga cewa zama ake yi, zaman tahiya ake yi a wajen neman ilimi. Mun fahimta ai ko? Mu da muke inda muka nemi ilimin, tunda ana daɗewa a zaune, idan ƙafarka ta yi ciwo kana son ka ɗan miƙe ta, sai ka nemi izini. Sai mu nemi ce malam da Allah ƙafa tana ciwo, zai ce ba dama, ai ya ce ka miƙe ƙafa, sannan ka miƙe. Da haka aka muka yi karatu. Mun fahimta ai ko? To amma yanzu muka to muka cewa yanzu mu nan da ku gani, mu can neman a karantar da mu muke yi, muna nema ana sa mana ka'idoji. To kai nan ba ma ko sisi ake biya ba, mai biyan sisi ba, wanda zai kawo kuɗi ya ce ga kuɗin Laraba ko ga kuɗin wani abu, kana neman mutane su ma ba za su zo ba, saboda ba su damu da karatun ba. Abun mamaki, mutum yana musulmi bai iya karatun Alkur'ani ba. Maganar da manzon Allah ya zo da ita daga Allah, magana Allah ce, babu maganar da kai ta daɗi, babu kuma abin da za ka iya kai daraja a duniya irin Alkur'ani. Baka koya ba, an zo yanzu ana koyarwa, ka zo ka ce kai ba za ka zo ba, kai baka cikin wanda za su koya. Kana ganin za a fara kawai sai dai ka nana kayanka ka tashi kai tafiyarka. Gobe kuma ka ce kana son ka tsoma baki kan addini. Kun ga abin da akwai bacin rai ko? Ke sa wani zuba in kun ga malami yana da jafa'i ko yana faɗa, to in kun bibiya da akwai dalili. Mun fahimta ai ko? Shi yasa yanzu in mun yi rafkanuwa a sallah mun daina bayani. Duk sanda na yi rafkanuwa a sallah ban ƙara bayani, ko ka iya ko kaka iya ya rage naka. Domin kana son ka iya to ka zo makaranta. Ba zan ƙara yin bayani ba.
Mun fahimta ai ko? Yawwa, kullum haka za ga suke, kullum ba ma gaba. Eh, za ga kullum ba ma gaba. Sai in an yi kaji an ce misali an kasa gane kabiliya da ba'adiyya, kullum an yi sai an yi tambaya. Kuma karatun nan mun yi shi. Eh, ka gani? Eh, to ka gani. Eh, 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 ƙwarai. Ito. Gani to shi yasa eh, na je tunda na je da gab da sallah ne na je to. Eh, Allah ya sauka. To shi yasa irin abubuwan kenan ko? To ka'ida kenan malami, wato irin shi yasa muka ga cewa ladubba na ilimi a nan kamar yanda shi duk yake ta nuna mishi. Yace ba zan saba ma duk abin da ka mun umri ba in ka ce ga ka'idojinka. To amma shi ya san ba zai iya haƙuri ba ko? Muna aya ta 69 kenan.
Na'am.
Qala al-Khadr li Musa, shi al-Khadr ya ce ma Annabi Musa, in ittaba'tani, idan har ka bi ni.
Na'am.
Mun karanta wannan?
A ba mu karanta.
To ina yau ina zuwa to. Qala Musa satajiduni insha Allah. To wannan din na karanta ko? Yanzu aya ta 70 za karanta, bismillah.
قال فإن اتبعتني فلا تسألني عن شيء حتى أحدث لك منه ذكرا.
Qala, sai shi al-Khadr yake ce ma Annabi Musa, fa in ittaba'tani, to idan ka biyo ni, ka abokance ni cikin wannan tafiya, fala tasalni an shay'in, kaka tambaye ni komai, kaka mun tambaya, ban san tambaya, hatta uhditha laka minhu dhikra, har sai na wato baka labarin wato abin da ke tare da haka, sai na ambata maka me nake nufi game da haka, cewa kuma wannan al'amari Allah ne ya ce da in zartar da haka. Amma kada kawai daga ganin na yi aiki ka fara tambaya ko ka fara challenging dina. In ka yi haka ya nuna ba za ka iya tafiya tare da ni ba. Ai qala al-Khadr li Musa, al-Khadr ya ce ma Annabi Musa, in ittaba'tani, in ka bi ni, fala tas'alni an shay'in, kaka tambaye ni komai, mimma tushahiduni, na abin da kake gani na, aqumu bihi, nake tsayuwa da shi, hatta akuna ana al-badi'a bi tabyini waji, har sai na kasance ni ne mai bayyana wato yanda fuska al'amarin take, yanda ainihin al'amarin yake, sai ne maka bayani. Amma kada in ka gani kai mun tambaya. In gane ai ko? To kaga an riga an yarjejeniya ce, ka ji wannan na ji, to mu tafi. Fantalaka.
فانطلقا حتى إذا ركبا في السفينة خرقها. قال أخرقتها لتغرق أهلها لقد جئت شيئا إمرا.
Laqad ji'ta shay'an imra.
قال أخرقتها لتغرقها لقد جئت شيئا إمرا.
Litughriqa ahlaha. Eh, litughriqa ahlaha.
نعم. قال أخرقها
Akhraqtaha dai.
فانطلقا حتى إذا ركبا في السفينة خرقها. قال أخرقتها لتغرق أهلها لقد جئت شيئا إمرا.
To fantalaka ko? Fantalaka. Saboda haka bayan nan sai suka fita. In gane ko? Ai fantalaka, sai suka kama hanya, hatta idza rakiba fi safinati, har sai da suka shiga jirgi, ma'ana suka hau wannan jirgi, suka shiga jirgi kenan. Me yayi? Kharaqaha, sai huda wannan jirgi, ko ya tsaga wannan jirgi, ko ya keta wannan jirgi. Jirgi ne sabo wanda aka sayo, kuma jirgin na miskinai ne wanda suke so suke aiki da shi na neman abinci, sun saya don su aiki su ci abinci. To kawai shi da ya shiga akwai abu a hannun shi, shikenan sai ya huda jirgin. Ma'ana da ya zamanto ya yi wa jirgin aibi, ya tashi daga sabo Ya koma wanda yake yana tare da wani aibi na tsagewa, dan sai da aka ɗinke inda ya huje ɗin. Ƙala, sai Annabi Musa ya ce mishi, akharaqata, yanzu huda wannan jirgi kai, litughriqa alaha, kai haka ne kenan dan ka nitsar da waɗanda ke cikin jirgin. Laqad ji'ta shay'an imra, lalle ka zo da al'amari mai girma. Yanzu haka da kai ka kyauta, ka yi daidai? Kana son ka nutsar da mutane ne? Me yasa kai haka? To kaga yayi challenge malamin shi. Mun gane ai ko? Kaga abin da yake nan. Ai falamma ittafaqa, a yayin da suka yarjejeniya akan cewa duk abin da Al-Khadir yayi Annabi Musa ba zai tambaye shi ba. Ala zalika, akan haka, in talaka, sai suka fita ila sahilil bahar, zuwa can gabar teku, hatta laqiya safinatan, har suka gamu da wani sabon jirgi. Farakiba fiha, sai suka shiga cikin jirgin. Su masu jirgin suna ganin Al-Khadir sun san shi, sai suka gan shi da bako, suka ce a'a. Aka karɓi kuɗin kowa, shi kuma saboda sanayya suka ce ba za su karɓi kuɗin shi ba. Bawan Allah na gari wanda sun saba da shi, suna mutunta shi, dattijo, suka ce ba za mu karɓi kuɗinka ba da kai da sahibinka. Ce sa faraki ba fiha duna ujratin, sai suka hau jirgin ba tare da an ba da kuɗin wato haya ba. Takrimatan lil Khadir, dan girmama shi al Khadir, saboda shi aka sani a wannan wurin. Fa kharaqa al Khadir safinata, saboda haka sai shi al Khadir ya huda wannan jirgi bi khal'i lawhin min alwahiha, ta inda ya tumbike wani allo daga cikin allunan jirgin, sai kawai ya ɓangare shi. Irin wato ado kenan da ake ma jirgi, ko irin wasu abubuwa da ke ba da support a cikin jirgi, yana kama kawai sai ɓangare shi. Wa qala lahu Musa, sai Annabi Musa ya ce mishi, akharaqata safina, yanzu wato kenan huda wannan jirgi kai, allati hamalana ahluha fiha bighairi ujratin, wanda masu jirgin suka dora mu ciki, suka sa muka shiga jirgin ba tare da mun biya ba. Raja an tughriqa ahlaha, kai haka ne dan ka nitsar da mu baki ɗaya. Laqad ataita amran aziman, lalle ka zo da al'amari mai girma mai kuma muni, baka kyauta ba haka da kai. To shi kuma sai ya ce, qala, ya ce,
قال ألم أقل إنك لن تستطيع معي صبرا.
Qala, sai ya ce, alam aqul, ashe ban faɗi maka ba, innaka lan tastati'a ma'iyan sabara, kai ba za ka taɓa iya haƙuri da ni ba akan abin da za ka gana aikata, ba za ka iya haƙuri ba, ban faɗi maka haka ba? To shi Annabi Musa da ya ji haka ya san cewa rabuwa ta zo kenan, to shi yasa sai yake roƙo. Qala al-Khadr Musa, sai al-Khadr ya ce ma Annabi Musa, alam aqul, ashe ban faɗi maka ba, ashe ban faɗi ba, innaka lan tutiqa ma'i sabran, kai ba za ka taɓa yin haƙuri da ni ba, alama tara minni, akan abin da za ka gani daga gare ni, ba za ka iya yin haƙuri ba, ban faɗi maka haka ba? Mun gane ko? To kaga Annabi Musa ya tsorata, dan ya san kenan za a ce to maganan kawai yanzu ka kama hanyar ka, kowa ya kama hanyar shi. To shine ga abin da zai ba da haƙuri.
قال لا تؤاخذني بما نسيت ولا ترهقني من أمري عسرا.
Qala, sai Annabi Musa ya ce ma al-Khadir, la tu'akhidni bima nasitu, kada ka kama ni da abin da na manta. Mantuwa ce ta sa na yi maka wannan tambaya ko na yi challenge ɗinka, mantuwa ce, ba da gangan na yi ba, amma kada ka kama ni. Bayan kuma ina neman kada ka kama ni akan wannan mantuwa da na yi, sannan kuma wala turhiqni min amri usra, kada ka kuntata min tsanani a cikin al'amarina, da ka ɗan yi haƙuri da ni, ka bi ni sannu sannu. Shi Annabi Musa ya ce ka yi haƙuri, kaka kuntata min daga hakan da na yi, ka yi haƙuri, wannan mantuwa ce ta sa na yi haka. Mun gane ai ko? Ai qala Musa alaihi salam lil Khadir, Annabi Musa alaihi salam sai ke ce ma al Khadir, la tu'akhidni bi sababi tarki li ahdika, Kada ka kama ni dan na ban abin da muka yarjejeniya ni da kai, nisyanan, a ƙarƙashin mantuwa. Wala tudayyiq alayya, kada ka kuntata a gare ni. Wa tushaddida, ka kuma tsananta, fi suhbatika, a wannan abokanta da muka kulla a yanzu wacce ta sa muke tafiya tare da kai. Kada ka kuntata, kada ka tsananta, da abin ka ɗan sauƙaƙa shi, ka sa shi da ya zama mai sauƙi. Na'am.
فانطلقا حتى إذا لقيا غلاما فقتله قال أقتلت نفسا زكية، قال أقتلت نفسا زكية بغير نفس لقد جئت شيئا نكرا.
Fantalaka, sai suka ci gaba da tafiya bayan fitowa daga cikin jirgi. Mun fahimta ai ko? To nan Allah bai hakaito mana yanda aka yi da masu jirgi ba, su da aka ɓangale musu jirgi, aka huda musu jirgi. To amma su a wurinsu sun san menene matsayin Al-Khadir a matsayin shi na bawan Allah wanda yake nagartacce, wanda kuma yake dattijo, annabin Allah. Saboda haka abin girmamawa ne a gare su, shi yasa ma ba su karɓi kuɗinsu ba. To saboda haka Allah bai hakaito da wannan labari ya labarta mana ba a cikin Alkur'ani, illa abin da ya faru tsakanin Annabi Musa da shi Al-Khadir ɗin. To fantalaka, bayan sun sauka daga wannan jirgi, amma su ma dalilin da ya sanya hakan ya yi musu hakan, wato tunatarwa ne. Ku kwaso sabon jirgi bayan kun san ga wannan azzalumin sarki. Wato kenan su ma sun zo sun fahimci abin da ya sa ya yi ma wannan jirgin aibi, don akwai azzalumin sarki zai ƙwace, sai ya zamanto cewa gara ma hakan da aka yi da a ce abin da za ka nemi abinci ka rasa saboda wani azzalumin sarki, kamar yadda zai ma Annabi Musa fassara. To fantalaka, bayan sun fito daga cikin jirgin sai suka ci gaba da tafiya, hatta idza laqiya gulaman, har sai da suka gamu da wani yaro, faqatalahu, sai shi Al-Khadir sai ya kashe wannan yaro har lahira. Kaga Annabi Musa ba zai iya haƙuri ba, saboda abin da aka bashi ya saba ma wannan aikin. Qala, sai ya ce, aqatalta nafsan zakiyatan, yanzu abin da kai kenan, yanzu rai ka kashe, wanda rai ka kashe kenan yanzu ya kai Annabi Musa, rai mai tsarki wanda ko balaga ma bai yi ba, kuma ka kashe shi bi ghairi nafsin, ba wai dan ya kashe wani rai ba. Laqad ji'ta shay'an nukura, lalle ne ka zo da abin da yake abin ƙi ne shi a shari'a. Mu wannan a shari'a da Allah ya ba mu abin ƙi ne, abu ne mai muni kai wannan aiki da kai kayi aiki mai muni. Mun fahimta ko abin da Annabi Musa ya ce mishi kenan. Ai fantalaka, sai suka ci gaba da tafiya, ba da nuzulihima min as-safina, bayan sun sako daga jirgin, yamshiyani ala sahil, suna tafiya a gaban teku, fa absara gulaman, sai suka ga wani yaro, lam yablugh al-huluma, yaron bai balaga ba, yal'abu ma'a ghilmanin, yana wasa tare da yara, faqatalahu al-Khadir, sai al-Khadir ya kashe wannan yaro, ya murde shi, kashe shi. Wa qala lahu Musa, sai Annabi Musa ya ce mishi, aqatalta nafsan tahira, yanzu ka kashe rai mai tsarki. Domin yaro ƙarami ai mai tsarki ne shi, tunda bai balaga ba, bai fara aiki na wato tsiya ko aiki na mugunta ba. Lam tablugh al-huluma, wannan ran bai kai ga balaga ba. Duna ma zambin, ko ba wai dan ya aikata wani laifi ba ka kashe shi. Laqad ataita amran munkaran, lalle ne ka zo da abun ki a shari'a. Abinda Annabi Musa ya ce mishi kenan ko. To ga fa'idojin ayoyi kafin mu tsallaka zuwa nan. Dama daidai da daidai ina ga ya kamata ma mu tsaya nan daidai da daidai, mun zo kan daidai izu 30 kenan. Mun fahimta ko? Daidai da daidai mun zo kan izu 30 kenan daidai, nan ne izu 30 daidai. Mun fahimta ko? Yawwa. To ya ce min fawaidil ayat, daga cikin fa'idojin ayan, babu kauni khadimil insani zakiyan fatinan kayyisan liyatimma lahu amruhu alladhi yuridu. Wannan wani al'amari ne na duniya ake so a koya maka.
Yace mustahabbi ne wanda zaka ɗauke shi mai aikin gida ko mai aikin ofis, PA ko sakatare, ya zamanto mai hazaƙa, ya zamanto mai basira, ya zamanto faɗakakke, mai hankali, domin duk abin da kake so a yi ya iya zartan maka da shi. Mai amana shi ya kamata ka nema akan duk abin da ake so. Kawai da zaran ka mai bayani kawai ya san yadda zai yi, ba wanda zai dinga maka ka tobara ya sa ku ta asara ba. Na farko kenan. Na biyu, annal ma'una, taimako, tanzilu ala al-abdi, taimakon na sauka kan bawa, ala hasabi qiyamihi bil ma'mur bihi, gwargwadon tsayuwarka da abin da aka maka umarni. Kana samun taimakonka ne gwargwadon tsayuwarka. Taimakon Allah yana zuwa maka ne gwargwadon tsayuwarka. Wa annal muwafiqa li amrillah, wanda kuma yayi daidai da abin da Allah ya yi umarni, yu'anu, za a taimake shi, alama ma la yu'anu ghairuhu, irin taimakon da ba za a yi ma wani shi ba. At-ta'addubu ma'al muallimi, sai kuma ana so tsakaninka da malami ka zamanto mai ladabi tsakaninka da malami. Wa khitabul muta'allimi iyahu altafu khitabin, ana son kuma maganan da ɗalibi zai wa malami ta zama mafi laushin magana, ya kiyaye yadda zai magana tsakanin shi da malami. Annisiyanu, mantuwa, la yaqtabil mu'akhadha, bai sa a kama mutum da laifi in mantuwa mutum yayi. Wala yadkhulu tahta taklif, kuma baya shiga cikin abin da aka dora maka nauyi dole dole. Lokaci ya riga yi ko? To insha Allah sai sati mai zuwa in muka karasa sai mu ci gaba insha Allah. To da fatan abin da muka faɗe shi daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana baki ɗaya.